Alƙawarin Jini, littafi na ɗaya da biyar, wato 15 kenan. Alhamdulillah ala kulli halin. Godiya da yabo ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai da ya bani iko da dama na kammala littafi na ɗaya da huɗu. Ga ni cikin littafi na ɗaya da biyar, wato littafi na 15. Batun ƙananan yara kuma, gwamnati ta ɗauki nauyin karatunsu ta hanyar rarraba su a makarantu, musamman waɗanda suke cikin karatu kafin afkuwar wannan lamari. A littafi da ya gabata inda muka kwana kenan, amma a halin yanzu za mu ɗora daga nan ɗin. Tun bayan dawowarta daga Israel lesson, saboda gabatowar SSCE ɗin da take shirin zanawa, take zaune a ɗaki ta tusa littattafai a gabanta tana bitar abin da aka musu. Uban tagumi ta rauka tare da tunani, shi kaɗai ne abin da mutum zai kalla ya saurin ganowa hankalinta baya tare da abin da idanunta ke kai. Zuwa wannan lokaci tunaninta ya jima ne a cikin tunaninsa a zuciyanta. ‘Yan guntun hawaye ne suka zubo mata sakamakon tunowa da ta yi da babu hanyar da za ta san ya dawo. Wannan ya sa ta kai hannu saman fuskarta ta goge hawaye daidai lokacin da Inna ta sawo kai ɗakin cikin shigowa ɗakin kenan kan idanunta da ta ga komai da ya faru. Har ta yi kamar za ta fita, zuciyarta cike da tausayin ‘yar tata, ta ƙariso ta zauna kusa da ita. Har ta zauna Sabina bata san ta zauna ba. Dafa kafaɗunta ta yi sannan ta ɗago da idanunta a hankali, girgiza kai Inna ta yi cikin nuna halin damuwa tare da cewar, "Haba Sabina, haba, haba. Yanzu a ce ke kenan ba za ki ji faɗan da nake miki ba? Me yasa ne, me yasa ne jam kike son komawa haka? Sai ka ce ba musulma ba, a ce kowane lokaci idan kika zauna sai kin zub da hawaye. Me yasa ke kan ba kya jin magana ne? Na sha faɗa miki fa, addu'a ita ce abin da ya kamace mu dukan mu mu ci gaba da. Insha Allahu zaki ga ya dawo ya same ki kamar yadda ya tafi ya barki. Ubangiji dai da ya kaddara faruwar komai da haka, shi zaki faɗa masa, zai ji roƙonki har ma ya biya miki buƙatunki. Mu yi ta addu'a, kin ji ko? Idan kika ce kin gaji, to da yardan Allah zaki ga komai. Oyo Allah, kar ki ce kin gaji, ki ci gaba, zaki ga komai ya wuce tamkar ba a yi ba." Kanta ta sunkuyar ƙasa tare da share hawayenta. Inna tana ci gaba da yi mata a nasiha, ta kamo hannunta ta riƙe. "Abin da nake so da ke shine ki yi ƙoƙarin rage damuwa, ki ci gaba da addu'a, ne ma zan taya ki, da yardan Allah komai zai zamo tarihi. Insha Allahu zan ci gaba da yau, wato ko ke fa gara ki saki jikinki, Ubangiji da ya raba ku zai sake haɗa ku wata rana da yardansa." Ƙasa ƙasa ta amsa da amin, sai da Inna ta mata nasiha kafin ta fita ta bata wuri tana shirin tafiya makarantar Islamiyya, tun da dai Allah ya sa sun sake samun ci gaba. A gefen Amma ko tun kwanaki 3 da suka gabata suka dawo daga ƙasar, suka dawo ƙasar tare da ɗimbin nasarori, sai dai rashin samun lokaci da bai yi ba ne, wadda tun a washe gari kasancewar saukan dare suka yi. Yau kam dai ya ƙudurce a ran shi ko ma me zai faru sai dai ya faru, yana cikin shauƙi da buƙatar gani na begen abar ƙaunarsa, domin tun da ya tashi yake ji a ransa ba zai iya jira rana ta faɗi ba bare ya je ya gansu, tun ba ma babba ba da ya ɗauke shi matsayin ɗa. Kyautatawa ta musamman da yake mishi. Murmushi ya sake ma fuskan shi tare da shabo fuskan shi da hutu ya sa ya sake cika da duhu. A fili ya furta, "Babba, insha Allah ina hanyar zuwa na ganka." A hanzarce shirin tafiya cikin wani irin ɗanyen African gizna mai kalar kofi wadda ya matuƙar yi masa kyau. An yi masa aikin da ruwan milik ne, zarensa ruwan milik ne wadda ya murza hulansa. Banda ƙamshin turaruka ba abin da ke tashi da ya fito, ba abin da ke ratsa hanya sai ƙamshi. Haka zalika fuskan shi cike da annuri, zai je ga abin da yake matuƙar ƙauna. A daidai lokacin da ya fito aka shigar masa da kayayyakin da ya musu tsaraba a sabuwar motar da Daɗi ya saya masa ƙirar Highlander Tukumbo full option, inda ya wa Mamma sallama ya fice daga gidan. Sai da ya biya ɗauki Sultan sannan a gidansu kafin ya ɗauki hanyar Wudil. Tafiya suke motan ba tare da wani sun yi wani hira ba, sai dai cool music da ke tashi tunda suka ɗauki hanya. Haka zalika yake gani tafiyar ɗin ma kamar ƙara mata tsayi ake yi. Nan ko ba tare da ya jima ba suka ci gaba da tafiya, ko don ya jima bai zo ba ne yake ganin nisan hakan ɗin. A daidai lokacin da suka zo bai damu ba har suka iso gogon.
Agogon hannunsa ya duba ya ga lokacin da suka iso mararraban da ya saba tsayuwa. Faki ne daga gefe suka fito. Ya ɗan jira ko zai samu wadda zai ba wa ajiyar motarsa. Ganin ba su samu wani kowa ba ne suka ɗauki hanya, duk da yanayin gurin babu hayaniya bare alamun mutane. Wannan dalili ya sa kawai yanke shawarar su tafi. Sai da ya tabbatar ya rufe ko ina kafin su tsallaka ɗaya hannun suka ci gaba da bin hanyar da zai kai su cikin ƙauyen. Tafiya suke ta ɓangaren Hammaji yake yi, faɗuwar gaba na damun shi tun fitowarsa daga mota. Gaban shi ya tsananta bugu. Bayan sun gama sharo hanya suka zo daidai inda yake tunanin abin da ya rage musu kaɗan ne kawai suka fara nuna musu makekin filin da yake wurin babu gini ko kaɗan a cikinsa, domin yadda ya ga gurin ɗin ma kamar wadda aka sa tsintsiya aka share ko kuma wadda ba a taɓa zama a cikinsa ba. Duk wani gini da ya sani a wurin babu kwata-kwata. Gurin ɗin tamkar an shafe shi. Hazijiya ne ya fara gani a idanunsa wadda ya sa shi tsayuwa ta yana sake bin filin gurin da kallo da tsantsar mamaki da tashin hankali ya fara sambatu. Ta wannan takaitacce kenan kuma farko daga cikin littafin Alƙawarin Jini, littafi na 15. Allah sarki. To ci gaba da labarin namu ko ƙoƙarin faɗuwa yayi a gurin ɗin banda sambatu ba abin da yake cikin tsananin damuwa, ko iya tantance abin da yake faɗa baya yi. Da sauri Sultan ya yi ƙoƙarin taro shi domin ya ga yadda ya taho tare da faɗin, "Easy man, easy." A daƙile ya ɗago yana kallon shi tamkar shi ne ya sa abin nan ya watsa su a wurin. Idanunsa sai ne tambaya, "Me kace?" Ya tambaye shi cikin ɓacin rai kamar Sultan ne ya jawo faruwar lamarin. Yayin da Sultan ya gan shi, yanayin da ya gan shi a ciki ne ya tabbatar masa da lallai akwai damuwa mai girma a tare da shi. Don haka ya danne nasa ɓacin rai ya fara ya riko shi tare da cewar, "Mu je kawai." "Mu je ina? Gidan wace uwar kake so mu je bayan ban ga abin da nake muradin gani ba tsawon shekara guda?" Fuskarsa ɗauke da wani irin fushi irin wadda tun da Sultan yake tare da shi tsawon tasowarsu bai taɓa ganin sa a cikin kwatankwacinsa ba. Girgiza kai yayi domin a yadda yake gani cikin damuwar da Hamma yake cikin nan, ita kaɗai ta isa ta yi masa irin wannan, ta isa ta sa shi ya masa wannan maganar. Rarrashin shi ya fara bayan ya yi ƙoƙarin kauda damuwar da ke fuskan shi, ya ce, "Ina kace min za mu je?" Ajiyar zuciya ya shiga sakewa mai ƙarfi tare da girgiza kai shi ma. Lokaci guda wasu hawayen kunci suka fara taruwa a idanunsa. "Me yasa zaki yi min haka? Me yasa? Me yasa? Me yasa? Me yasa lokacin da kika bari sai a lokacin da na shaƙu da ke na sabar wa kaina da soyayyar ki, me yasa zaki guje ni daidai lokacin da kika san na fi buƙatar kasancewa tare da ke? Shin baki san a halin yanzu ne nake marmarin zuwa na ganki ba? Kin san na yi miki alƙawari akan zan dawo gare ki duk rintsi duk wuya. Me yasa kika san zaki tafi ki bar ni baki sanar da ni zaki inda zaki je ba? Why, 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 why? Me yasa zaki min haka?" Kallonsa kaɗai Sultan ya tsaya yana yi da mamaki ganin yadda ya dage yana magana shi kaɗai. Tabbas ya fahimci abin da ke ciki. Kallon shi yake dai cike da rashin fahimta. "Broda, lafiyar ka kuwa? Ta ya za a yi ka dinga mana magana kai kaɗai ne? Wace ce kake magana a kanta? Ya kamata ka sanar da ni abin da ke faruwa. Ban san ta ina zan maka bayani ka fahimce ni ba. But ni dai ina cikin ruɗani. Don Allah ɗan uwa ka taimaka, ƙwaƙwalwata ta kasa fahimtar abin da ke shirin faruwa. Ka faɗa mini inda zan ganta." Ajiyar zuciya Sultan ya sake kafin ya ɗan bubbuga kafaɗarsa. "No brother, ya kamata ka nitsu ka min bayanin da zan fahimci damuwar ka. Ka san ba ni da masaniya kan abin da kake magana. Na shiga duhu wallahi, ka fidda ni daga wannan ƙangin. Ban sani ba, ban san ina ta tafi ba. Ka faɗa mata ta dawo gare ni. Na yi wa Baffa alƙawari zan kula da ita. Me yasa ta tafi ta bar ni bata jira ni ba? Me yasa ta yi tafiyar ta ta bar ni bayan na faɗa mata ita kaɗai da ita kaɗai zan iya rayuwata?" Rintsa ido Sultan ya yi, ko da a ce amma bai sanar da shi abin da ke faruwa ba, lallai kan a yanzu ya fahimta a matsayinsa na mai karantar fanni akan halayyar ɗan adam, ya fahimta akan so ne Hamma ya shiga damuwa. To amma me ya jawo faruwar al'amarin? Ya yi zancen shi ne da tambayar kansa. "Ban san dalilin da yasa ta iya tafiya ta bar ni ba. Ɗan uwana, ka taimaka min, ka faɗa mata ta dawo. Na mata alƙawari da jinin jikina zan kula da ita fiye da yadda zan bai wa kaina kulawa. Ka faɗa mata ta dawo gare ni." Yadda yake surutai ne yasa Sultan ya gyara tsayuwar shi tare da bin shi da kallon tausayi. Cikin ƙanƙanin lokaci ya fice daga hayyacinsa kamar wanda ya jinyar shekara a kwance. To wai shin ina ma ta ina zai fara bashi haƙuri ne, ta inda za su samu damar binciko abin da ke faruwa, ko kuma yaya? Allah dai ya sa zuciyar shi Ba ta da masaniya akan abin da abokin nan nashi yake magana a kai. Kafaɗar Hamma ya sake dawowa, duka biyu ya riƙe su. Relax brother, let us live. Babu inda zani har sai na gano inda take, inda ta tafi. Brother, ba za mu yi haka ba, ya kamata ka nutsu sosai. Idan har ka dubi yanayin gurin nan, kai da kanka za ka fahimci haka. Gurin nan bai yi kama da gurin da mutane za su rayu ba. Ko ma me ke faruwa, ya kamata mu yi bincike kafin mu tabbatar da abin da ya faru. Za mu gano gaskiyar abin da ya faru. Tun da ya fara magana yake kallon su da jajayen idanunsu cike da tsoro. Girgiza kai ya yi tare da sauƙi ajiyar zuciya. Babu inda zani, ka yi tafiyar ka, ka ƙyale ni. Ko da ma a ce na bi ka, damuwar rashin ta ne zai zamo ajali na, wato ajalin so. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fil musibati wa aklifni khairan minha. Addu'ar da Sultan ya fara yi kenan a fili yake yi tare da maimaitawa, sai da ya samu nutsuwa da taimako daga Allah kafin ya ci gaba da maimaitawa. Kafin Hamma ya tafke suka ci gaba da maimaitawa a tare. Dalilinsa na yin haka a fili kenan, saboda yana ganin idan cewa ya yi, ya ce ya faɗa masa ka ce kaza, ba zai yadda ya yi ta lokaci guda kamar yadda yake ba, zai wahala bai zage shi ba ma. Shi yasa ya gwammace ya yi ta a fili, idan ya dace shi ma sai ya karɓa. Hamdala ya yi a ransa na jin daɗi kafin ma ya dafa shi da muryar rarrashi yake cewa, "Let's of move brother, insha Allah za mu binciki komai, kada ka damu, ka bar komai a hannuna, da yardan Allah ba abin da zai same ta, na maka alƙawari. Tsare shi da kallo ya kamar mai neman wani abu akan an fiskarsa. Cike da sauri kuma ya furta, ƙarya ne, ba za ka ganta ba. Ta yaya ne za ka ganta? A ina? Ni ma fa bata sanar da ni dalilin da ya sa ta tafi ba. Kai ɗin ta yaya za ka gano inda take? Ƙwarai kuwa, ka faɗa mini iye. Limshe idanunsa ya sannan ya sake riƙe shi. I promise zan nemo ta saboda kai. Ka yi haƙuri mu koma gida. Da ƙyar ba don Hamma ya so ba, sai ganin yadda Sultan yake ta bashi baki ne ga fuskan shi da damuwa ya sauko akan su koma gida. Lokacin da suka fito sun ɗauki hanya, suna fitowa bakin titi inda suka bar mota. Suna niyan wucewa gari ko sai ga wani dattijo bisa tsohon keke ya zo wucewa. Daga ganinsa zaka san ya gaji sosai. Kallo ɗaya zaka yi masa ka fahimci ba talauci ne kaɗai ta sa shi tsufa ba, har da rashin kyakkyawan muhalli da kuma rashin cima mai kyau. Wannan ne dalilin da ya sa tsufansa ta yi saurin bayyana. Ganin yana niyyar wucewa ne, da saurin Sultan ya matsa daga jikin motar ya masa sallama. Ya ɗan yi gaba daga inda suke daga kekensa, da sauri ya ɗan bi shi, sai kuma ya dawo yana amsawa. Gaisawa suka yi inda Sultan ya ɗan ya kalle shi. Shi kan dai Oga Hamma tuni ya shige mota, ba zai iya ci gaba da jurewa tsayuwa ba. Kallon Sultan da dattijon nan ya bayan ya sauko daga kekensa, daga dukkan alamu akwai magana a tare da shi. Sultan ya juyo ya kama kallon hanyar da suka baro, sannan ya furta, baba, da Allah idan ba damuwa tambaya nake da shi. Ban san ko Allah ya sa ka sani ba. Insha Allahu dan samari, idan har na sani ma me zai hana in sanar da kai? Jinjina kai yayi cikin farin ciki sannan ya ci gaba da magana. Dama tambaya nake son yi game da ƙauyen da ke wancan hanyar. Shiru dattijón ya bi inda Sultan ɗin yake nunawa da hannunsa da kallo. To samari, a gaskiya ban san wani ƙauye da kake magana a kansa ba, da yake yanzu babu sun abubuwa da dama sun sauya. Ta iya yiwuwa abin da kake son tambayar ko na san shi ko akasin haka, amma shin kuna neman sani ne akan wani abu? Eh baba, akwai waɗanda muka zo wurin su ne saboda kasancewar mu baƙi, sai kuma da muka ɗauki lokaci ba mu zo wurin su ba. To shine yanzu da muka zo sai muka tarar da babu kowa sai filin gurin. Kana da sani kan abin da ya faru da jama'ar garin ne, ko kuma dai canza gari suka yi? Shine abin da muka gaza fuskanta. Allah sarki, kai ko yaro, baka samu labarin abin da ya faru da mutanen wannan gari ne da jimawa ba? Girgiza kai Sultan ya yi alamun bai sani ba. Dattijo cikin jimami ya ci gaba da magana. Akwai wani al'amari da ya faru da mutanen da suke garin ɗin Rigar Malam Shehu kake magana ba da jimawa ba. Sun bar wurin da jimawa sakamakon wani ibtila'i da ya faɗo musu. Shiru Sultan ya yana sauraron labarin da yake bashi kan abin da ya faru na watannin da suka gabata. Jikinsa ya yi sanyi da jin ƙaddaran da ta same su. Har dattijon ya gama bashi labari bai daina zimanta al'amarin ba a zuciyarsa. Godiya ya yi masa game da alkhairi, ya masa sallama ya shiga, ya bar gurin ya shiga sassan cikin sanyin gwiwa ya yi motar. A mota ya tarar da Hamma a kwance kan seat na mai zaman banza. Yana juya ta da mota suka kama hanyar dawowa gida. Tunda suka ɗauko hanya ba wanda ya ce wa ɗan uwansa komai. Tun Hamma yana cikin damuwa Shirun dole kawai. Shi kuma Sultan dalilin da yasa kawai ki masa magana kenan, saboda ya san in ya ce zai masa magana a yanzu ba lallai ya tsaya ya fahimci abin da yake son sanar da shi ba. Har suka shigo gari kalma ɗaya bata haɗa su ba, sai karatun da Sultan ɗin kawai yake yi ya musanya musu a maimakon cool music da suka sa a tafiyan da suke yi. Kafin su ƙariso gida, tsananin damuwar da yake ciki ne ta haifar masa da muguwar zazzaɓi mai zafi, wadda baya ga ciwon kai da ya masa mugun kamo sun haɗu da zazzaɓi. Lokacin da suka shigo gida a daddafe fita daga mota, kasa tafiya ya sai da taimakon Sultan suka je falo da mamma suka fara arba. Tunda suka shigo take kallon su, jikinta ya bata lallai da matsala. Hankalinta ya tattara akan Hamma da yake wani tafiya tamkar menene yana jikin Sultan. Mai son lafiya? Sultan, me ke faruwa da shi ne? Mama, relax, I'm fine. Cikin dauriya ya yi mata magana, ciwon kai ne kawai. Sultan, me ke damun shi wai? Sake tambaya ta sai da ya tabbatar ya zaunar da shi sannan ya ɗago yana kallon mamma fuska da damuwa. Mamma, wallahi ban san me ke faruwa ba. Sultan, kai ma kanka ka san babu yadda za a yi na yadda da abin da ka faɗa mini, tun da dai na san tare kuka fita kuma lafiya lau ya fita. Mamma, ban san komai akan abin da ke faruwa da shi ba. Kawai a dai abin da na fahimta, ko ma menene za masa shiga wannan yanayi ba zai rasa nasaba da so ba. Kace so? Soyayya fa kake nufi ko kuwa? Eh mamma, tabbas soyayya ita ce silar faruwar komai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya fito daga bakin mamma kenan tana kallon Hammar wadda ya kwanta tare da riƙe kansa da ke masa mugun ciwo. To yanzu kun je asibiti ne ko gida kawai kuka nufo kai tsaye? Mamma, dawowar mu kenan yanzu. Ina ta inda ta bar wayar ta nufa. Lokacin da ta ɗauko layin Daɗi ta soma kira da damuwa, sai dai wayar tana ringing har za ta katse kafin ya ɗauka. Ba ta jira sun gaisa ba ta sa bare amsa sallamar da yake ta fara faɗin, "Daɗi, ka turo mana doctor gida yanzu." Jin abin da ta faɗa ne ya sa shi saurin miƙewa a kiɗime daga kujeran da yake kai yana neman yin tuntuɓe. Asiya, me kike faɗa ne? Me kuma ya faru? Please Daddy, kawai na ce maka ka turo doctor yanzu yanzu. Ko ma menene bayan ka zo za ka ji bayani. Amma dai tabbas akwai babbar matsala a gida. Ina zuwa yanzu. Okay. Ya yi saurin katse kira, hannunsa har karkarwa yake gurin neman namban doktan su, tare da shi ma bai tsaya ɓata lokaci ba gurin amsa gaisuwar doctor mu takaita masa bayani. Iya abin da ya fahimta kenan. Da gaggawa, kamar yadda Daɗi ya sanar da shi, ya shirya kayan aikinsa da ya san zai buƙata ya fice daga asibitin din. A gefen Daɗi kuwa, kafin ƙarisowar doctor ya sake kiran mamma don jin abin da ke faruwa suke neman likita da gaggawa. Da ƙyar mamma ta samu nutsuwa ta yi da faɗa wa Daɗi abin da ta sani cikin damuwa, shi ma da jimami ya shiga kamar yadda take. Lokacin da suke tsaka da magana likita ya ƙariso. Da hanzari ta yi wa Daɗi sallama tana son ba da nutsuwarta kan bayanin da zai yi. Da taimakon ma'aikatan gida suka samu mai da Hamma ɗakinsa wadda baya iya komai a halin yanzu. Iya bincike da gwaje-gwajen da likita zai yi masa. Bayan dogon lokaci da ya ɗauka yana bincike, ya masa allura ne da ya san zai taimaka wa jikinsa kafin ya buƙaci hutu yin magana da mamma. Shi kansa likita lokacin da yake nufin sanar da ita ciwon jikinsa a sanye da al'amarin ɗin ne na Hamma, amma saboda ƙarfin hali a hakan ya sharce gumin da yake zafo masa, ya kalle ta kafin ya sake yin shiru da nazari. Mamma lokacin da ta yi shiru ita kanta ta buɗe baki tana tambayar sa, "Doctor, har yanzu baka ce min komai ba, matsalar tasa babba ce ko kuma ba babba ba ce?" Ajiyar zuciya ya sauke, ya ɗago kansa tare da kallon takardun sakamakon gwajin da ya masa. Yana niyyar yin magana kuwa kiran Daɗi ya shigo wayarsa. Da hanzari ya ɗauki wayar tare da faɗin, "Afuwa hajiya, Alhaji ke kirana." Ɗaga masa kai ta yi kawai ya amsa, sannan ya ɗauka. Muryar Daɗi cike da tashin hankali kan rashin sanin abin da ke faruwa da gudan jininsa yake tambayar likitan, "Doctor, wai shin menene actually abin da ke damun Hamma ne? Na jira, na jira tun ɗazun amma shiru, ban ji kowane irin magana ba ne dangane da laluran tasa. Me ke damunsa?" Ajiyar zuciya ya ƙara yi, murya a sanye cike da rashin kuzari ya fara magana, "Ranka ya daɗe, Hamma na cikin mawuyacin hali. Don a maganar da nake maka a halin yanzu, binciken da na ya tabbatar min a kowane irin lokaci zuciyar shi za ta iya bugawa tsananin bugu mai tsanani." What? Cikin ihu da Daɗi ke magana, "How dare you? Ta yaya kake mini wannan magana? Ta yaya ne wannan problem din zai faru da ɗana?" Mamma ko kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un take nanatawa, inda ta ci gaba da maimaitawa a zuciyarta yayin da take kallon Hamma da ke kwance kan gado kamar gawa. Sa wannan matsalar ba laifina ba ne, sannan kai ma ba naka ba ne.
Kawai dai abin da zan iya cewa shine abin da na fahimta game da shi shine akwai dai abin da yake muradi ko abin da yake so, kuma ta iya yiwuwa ya yi losing na wani abu mai muhimmanci a rayuwarsa da yake expecting samun abin. Dadi shiru ya daga gefensa, banda zagayen da yake ji da wani zufa da ke tsatsafo masa, babu abin da yake yi tamkar mai Safa da Marwa. To yanzu doctor, menene matsalar kenan? Ai to matsala dai a halin yanzu shine mu samu zazzaɓin da ke tare da shi ya sauka. Matukar hakan bai yiwu ba kuwa, to zan iya cewa sai dai fa mu yi haƙuri. Muryar Daɗi cikin tsawa da firgita yake tambayar doctor da cewar, kamar ya mu yi haƙuri doctor? Kana son ka faɗa min Hamma zai mutu kenan, ko kuma mai kalamanka suke nufi? Ranka ya daɗe, ba haka nake nufi ba. Abinda kawai za a yanzu shine a yi ƙoƙarin ganin zazzaɓin da ke jikin shi ya sauka, kafin kuma mu san me za a yi masa a zuciyar da ke damunsa da kuma hukuncin da za mu iya faruwa, wai hukuncin da za a yanke na abin da zai faru gaba. Hankalin Daɗi in ya kai miliyon a wannan lokaci, to ya kai makura wajen tashi. Lokacin da likitan ma ya gama faɗan wannan magana, gwiwansa tuni ta yi sanyi. Shikenan doctor, yanzu abin da ya dace ko ma menene ka yi masa. Sannan abin da nake so da kai shine ina son ka ba wa Hamma duk irin kulawar da ta dace da shi, matuƙar za ta warware matsalar. Insha Allahu za mu yi iya ƙoƙarin mu wajen ganin mun yi masa yadda ka ce. Daɗi ɗin ma godiya suka yi wa junansu da Daɗi da likita bisa kife wayar da suka yi kan tebur. A saman wurin da aka tanada domin ganawa da baƙi ya zauna tare da jin wani irin yanayi, hannayensa ya dunkule yayin da damuwa mai girma ta bijiro masa a dalilin ciwon Hamma. Ni kuwa ɗan Hamza da nake gefe na ce, Daɗi kenan. Ai ina tunani bai kamata ka shiga damuwa kan ciwon Hamma ba, tunda tun asali kai ne mutum na farko da ya ba da gudumawar assasa masa wannan da kuma duk abin da ya faru. Masoya masu sauraro, kun ga laifina a nan da na faɗi hakan. A can ɓangare na gida kuwa, bayan likita ya ajiye wayar Daɗi, da ƙyar Mamma ta kalli ta iya kai kallonta gare shi saboda tashin hankali da bayanan sai jefa ta. Ta jima tana tunani kafin kuma ta samu ƙwarin gwiwar tambayansa, yanzu likita, me ya kamata mu yi masa wadda zai sa shi fita daga halin da ya shiga? A gaskiya ina gani dai tabbas a yanzu abin da ya fi kamata a yi masa shine kamar yadda na faɗa tun farko. Kamar yadda na faɗa miki tun farko, dole sai mun ga zazzaɓin nan ya sauka tukunna. Bayan nan kuma dole ne mu kasance masu taka tsantsan da abin da zai mai da shi halin da ya tsinci kansa a ciki ta hanyar kwantar masa da hankali, saboda ta haka ne kaɗai nake ganin za mu iya nasarar yaƙar wannan damuwan da ke tare da shi. Sun jima sosai suna tattaunawa da likita kan matsalar tasa kafin ya yi mata abin da ya kamata da rubuta magungunan da za su taimaka ma jikinsa ya kyau. Daga nan ya musu sallama bayan ya sake duba jikinsa ya fita. Tun daga wannan rana akalla za mu iya cewa sai da Hamma ya shafe sati 2 a kwance yana jinya kafin cikin hukuncin Ubangiji sauƙi ya fara samuwa. A dai ɗan abin da yake ciki, ɗan abin da ba a rasa ba na tunani da damuwa dai da yake shiga wasu lokutan, duk da likita na sanar masa ya daina sa damuwa a ransa, but mun san dai dama abu ne mai matuƙar wahala a gare shi a ce lokaci guda ya cire tunanin da yake damun zuciyarsa, sai dai a hankali yau da gobe, kasancewar kullum yana tare da Mamma, Sultan, Basam da Badra, a kullum suna ƙoƙarin ganin sun sa shi a farin ciki, sai dai a duk lokacin da za su yi abin dariya ko su ɗin ya ba su dariya, to ba lallai ne ka kalli fuskarsa ka fahimci wani irin yanayi yake ciki ba saboda damuwar da ta yi masa yawa. Yau ɗin da yana nan a zaune a saman gadonsa yayin da bayan su ke jingine a jikin filo saboda gajiyar da ya da kwanciya, Sultan ne ya shigo da sallama. Dago kansa ya bi shi da kallo har ya ƙariso kusa da shi ba tare da ya samu damar buɗe baki ba bare ya masa magana. Sai da amsa sallamar da ya a ƙasa ƙasa. Zama Sultan ya a gefensa wajen ƙafafunsa yana kallon yadda a kwanaki kaɗan abokinsa ya zama wani irin yanayi. Gaye, ashe ka farka? In kaɗai ya ce masa tare da motsa ƙafarsa kamar zai tashi. Kallon Sultan ɗin ya sake da hanzari yake tambaya, tashi za ka yi ne? Wannan karo dai ya amsa masa da alamun eh, taimaka masa yayi har suka sauko daga kan gadon. A hankali ya furta, na gode gaye. Murmushi Sultan ɗin ya masa alamun babu komai, girgiza kai ya juya yana tafiya a hankali har ya isa bathroom. Alwala ya ɗauro, bayan ya wanke bakinsa ya fito da abin sallah, yana nan ya daidaita ya yi kabbaran sallah, duk da ba lokacin sallah ba ne, ya yi lokacin sallah ba ne, duka duka a lokacin ba zai wuce 11 na safe ba. Raka'a biyu ya yi a daddafe wanda ya masa sauƙi, sannan ya yi tahiya ya sallama. Ya ɗauki lokaci yana addu'a yayin da Sultan ya zuba masa idanu kawai yana kallon sa cike da tsantsar tausayawa na rayuwar da yake ciki.
Idanunsa hawaye ne a kwance a cikinsu, sai dai babu damar saukowa. Ya shafe tsawon mintuna kafin ya miƙe daga wajen ɗin bayan ya maida abin sallar muhallinta, ya koma ainihin inda ya taso. Har lokacin bakinsa da alamun yana ci gaba da addu'a ne, hannunsa riƙe da counter ɗin da yake hannunsa. Serious Sultan ya kalle shi. "Gaye, ina da magana fa." Ba tare da ya kalle shi ba, muryarsa cikin sanyi, kana ji ka san tsabar jin jikin da yake ji ne yasa ya koma haka. "Kana iya faɗan duk abin da kake so." "A'a brother, ba haka nake son jin ka faɗa ba. Idan har zan iya faɗa maka duk abin da nake so ne, ai ba sai na tambayi izinin ka ba. Kada ka damu, kai dai ka faɗa kawai, ina sauraron ka." Abin da Sultan ya ce kenan kafin ya sake kallon sa tare da faɗin, "Bar shi kawai." Ɗagowa ya da idanunsa da suka koma ciki ya kalle shi kafin ya taɓe baki. "Good." Sake kallon sa Sultan ɗin ya jin abin da ya faɗa. "Baka son ji kenan. Tunda baka yi niyyar sanar da ni ba, menene amfanin takura maka ka faɗa?" Murmushi Sultan ya tare da zinzina kai. "Kai dai dama wallahi zan ga ranar da zaka canza. Ba za ka taɓa ganin ta ba ko idan har ita kake jiran gani. Ba na tunanin za ta zo." Saurin taron numfashinsa Sultan ya da cewa, "Za ta zo kuma za ka ce na faɗa maka, da idanunka za ka ganta." Sultan ɗin ya saurin katse masa magana shi ma. Wai shi ma katse shi da cewar, "I don't think so. No, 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 okay. Na ji a jikina kuma na san zai zo. But ba ma wannan ba, wancan rana da muka baro Wudil na so maka magana, to sai dai yanayin da kake ciki yasa na kasa maka magana. Akan menene? Labarin abin da ya faru da mutanen garin na samo shi nake son sanar maka. Idanunsa ya zuba akan Sultan yana jiran ya ji abin da zai faɗa. Yadda ya ga alamunsa ne ya fahimci lallai akwai labari tare da shi. Baya jin zai iya fahimtarsa. Haka kuma ya ba da nutsuwarsa kan Sultan ɗin, ba wai ya damu da son jin abin da zai faɗa ba ne. Ga Sultan da ko da ya ga nutsuwarsa akan lamarin, ya kwashe yadda suka da dattijon ne ya sanar da shi. Tun da ya fara bashi labarin, gumi da tashin hankali suka fara yi masa ƙawanya. Bakinsa ya fara Nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Har zuwa lokacin da Sultan ya rufe labarin da faɗin, "A gaskiya ɗan uwa, ina ganin al'amarin soyayyar kan nan sai dai ta Allah, dan mu ci gaba da addu'a. Idan Allah ya sa da rabon ganin juna, to Allah dai ta yadda Allah duk ta kasance, duk yadda kake zato lamarin Ubangiji ya wuce nan, lamarin ku ya wuce haka. Ni ban taɓa tsammanin al'amarin ya kai wurin ba." Idanunsa ne suka fara rikidewa, ya sauke ƙasa daga kallon da yake jifan Sultan da shi na jin irin fatan da yake masa a zuciyarsa. Ci gaba da tasbihi ya ga Allah tare da kirari kan ya jibanci al'amuransa. Idan har da rabo za su ga juna a rayuwa, to Allah ya gaggawan haɗa su. Bana tunanin akwai wani da za mu samu wanda ya san inda suke rayuwa gaskiya a yanzu, tunda na yi tambaya da bincike, har yanzu shiru, ban samu wani gamsasshiyar amsa ba. Limshe ido ya sake yana gyara kwanciyarsa yayin da yake jin zuciyarsa na masa wani iri babu daɗi a yanayin da yake ciki yanzu. Kula da Sultan ya yi akan halin da yake ciki ne yasa ya shiru da maganar ɗin. "Gaye, kana lafiya ko?" Idanunsa ya ɗan buɗe a hankali ya kalli Sultan ba tare da ya amsa ba. "Broda, kada ka sa damuwar wannan al'amarin a zuciyarka. Ya kamata a ce izuwa yanzu komai ya canza. Ka cire wa kanka damuwa. Idan fa wani abu ya same ka, mamma da dukkanmu ba za mu ji daɗi ba, mu ma za mu shiga damuwa. Idan muka mai da lamuran mu gurin Ubangiji, zai isar mana. Amma kuma damuwa babu abin da zai haifar mana sai ƙaruwar ciwo." Murmushin takaici ba tare da ya iya cewa komai ba, sai kawai sake mai da idanunsa da ya kulle har zuwa lokacin. Sultan na gama faɗan abin da zai faɗa ya sake ɗaga ido ya kalle shi. Sai da ya tashi tafiya da ya masa sallama ya buɗe idanunsa suka yi sallama kafin ya tafi ya bar shi. Tunda Sultan ya fita kuwa, yana fita ya bar shi, ya kasance cikin damuwa dalilin jin irin iftila'in da ya afka musu. Jin irin iftila'in da ya afka musu. Cikin tashin hankali yake ciki, musamman ma da ya ji an ce bayan nan sama da mutum 20 sun rasu. Duk zuciyarsa ta kasa samun sukuni, tunanika da dama suke bijiro masa tsawon ta inda zuciyarsa ke hasko masa wasu faruwar al'amarin tamkar a gaban idonsa suke faruwa. Wayewar gari ne ya tashi jikinsa da sauƙi, zuwa yanzu tsananin tashin hankali ne ke neman mai da shi koma baya. Ciwo na neman dawowa saboda taimakon addu'o'in da yake yi, Ubangiji ya taimake shi tun kafin ciwon ya ci ƙarfinsa ya jawo durowan magungunansa da suke ciki. Bai jima ba da shan magani bacci ya ɗauke shi. Kwanaki na daɗa tafiya, tashin hankali na nan har lokacin Hammana cikin mawuyacin hali. Jinyar da duk yake yi a cikin 'yan satuttukan nan, kana ganin shi zaka yi zaton ya shafe shekara yana jinya. Wadda a cikin wannan lokaci, bisa taimakon Ubangiji da yawan kai masa kukan da yake yi na addu'ar Da yake da kuma addu'ar mahaifa game da ta ‘yan uwa da abokan arziki, ya fara samun sauƙi, ya fara fita da kansa, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba, ragowar burbuɗin ciwo ɗin. Wannan abin da dama kuwa sai da ya tada hankalin mutane, sannan komai zai zo daidai. Tun daga wannan ranar kuwa gabaki ɗaya ya koma tamkar wani kurma, haka ya kasance, ba shi da magana, jikinsa dai kawai yana nan, shi ɗin ma shiru baki ɗaya. Ko da tambayarsa kai ma, idan baya son damuwa, sai ko ɗaga idanu ba zai kalle ka ba, bare ka sa ran zai amsa maka ko samun damar amsawa. Ya daina zama hira da kowa, dariya ko murmushi ya daina yin su ga kowa, yayin da ya koma tamkar wani namijin zaki. A kowane lokaci ya gwammace ya zauna shi kaɗai ya yi ta tunani. Idan ya gaji kuwa, sai dai kawai ya shiru yana tunanin moment ɗin da suka yi a tsakaninsu. Idan ya ji kewarta ya dame shi, sai dai ya ɗauko ɗan kwalinta da ta ɗaura masa a hannu yana kallo, yana sauke wahalalliyan ajiyar zuciya. Takardar da babba ya rubuta lokacin da bashi ya ɗauko ta ya ta kallo. Idan hakan bai masa komai ba, sai dai ya ci gaba da karantawa, yana bin kowane harafi ɗai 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 kamar lokacin da babba ke karanta musu. Wadda duka duka tausayinsa ne yasa nake cewar alhamdulillah. A nan zan huta cikin littafi na 15, mu je zuwa na 16 tare suke.